An bayyana ilimi a matsayin wani babban jigo cikin jigajigan ababen da dukkanin ɓangarori na rayuwa ke matuƙar buƙatarsa. Hakan na ƙunshe cikin ƙasidu da muƙalolin da masana suka gabatar yayin bikin Ranar Ilimi na Duniya na wannan shekarar. Wakilin Kwamishinan Ilimi da na Kwamishinar Harkokin Mata da Ci Gaban Al'umma a Jihar Borno sun zayyano irin nasarorin da fannin ilimi ke samu a wannan zamani.
A matuka wannan rana ta kayatar kuma ta zamto mana mudun na Ministry of Education, ta zamto mana jari ne, kuma ta zamto mana inda za mu samu mu magana mu san cewa eh, an yi abu.
Eh, tasirin irin wannan taro ba ƙaramin abu ne a wajenmu ba, domin yara su ne manyan gobe, bare kuma a samu masu taimaka musu su bure musu zaman rayuwarsu ta ɓangaren karatunsu.
Asusun Tallafawa Ilimin Ƙananan Yara na Duniya, wato UNICEF, tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Borno da sauran ƙungiyoyin jin ƙai na duniya ne suka shirya wannan gagarumin bikin, wanda hakan na daga cikin tagomashin da ɓangaren ilimi ke samu, kamar yadda wannan jami'in na UNICEF yake cewa.
Shekara 2 da suka wuce mun fara da yara 15,000. A shekarar da ta gabata muka yi da 35,123, amma kuma mun wuce wannan abun da muka kudurta ma kanmu. So wannan shekarar kuma muna so mu cimma yara kamar 50,000.
An yi gasar gwajin kaifin basira tsakanin ɗaliban makarantun da suka halarci wannan biki, tare da ba su tukuici, musamman ma waɗanda suka kasance zakarun gwajin dafi. Ko me ɗaliban da suka halarci wannan gasa ke cewa?
Eh, gaskiya na ji daɗi sosai. Nan gaba ma sai mu ƙara ƙwazo. Gaskiya na ji daɗi.
A gaskiya ina kira da ɗalibai na saura su ma su sa himma su yi karatu. And education is the best.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana ranar 24 ga watan Janairun kowace shekara a matsayin Ranar Ilimi ta Duniya, domin duba batutuwan da suka jiɓanci sha'anin ilimi da kuma yin nazari dangane da nasarorin da ilimi ke samu da kuma ƙalubalen da yake fuskanta. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga zauren taro na El Kanemi a Jami'ar Maiduguri.